Cece kuce sun yi yawa game da maganganun da gwamnan jihar Katsina Umar Dikko ya yi. Magana ta farko, cewarsa kowa ya tashi ya mallaki makami domin ya kare kansa. Yana ba da misali a cikin waccan magana da ya a bidiyon da ya gabata cewar 'yan bindigar da ke ɗaukar makamai 'yan tsirari ne da ba su fi yatsun hannu ba, za su shigo gari su fasa taron mutane sama da mutum 200,000 a wani ƙauye, ko wata magana makamancin haka da ya faɗi. Karo na biyu ya ƙara yin magana inda ya ce akwai wata ƙaramar hukuma da duka 'yan sandan da ke ba da tsaro a cikin ƙaramar hukumar mutum 35 ne suke ba da tsaro ga ƙauyuka ɗaya har guda 20 a wannan ƙaramar hukuma. A taƙaice dai yana nufin tsaro ya gagara, ya yi kaɗan, babu ma dai tsaro a wannan yanki, domin kuwa wannan adadin akwai ya babu ne in an kwatanta da yawan ƙauyukan da ya ambata. Wannan ya janyo soke-soke da maganganu masu yawa, wasu na ganin kamar maganar da ya faɗa ba haka take ba, yayin da wasu ke kallon maganar da ya a matsayin tonon siriri yawa gwamnati, domin kuwa haƙƙi ne na gwamnati ta samar da irin wannan tsaro, musamman gwamnatin tarayya, kasancewar ba 'yan sandan jihohi ake ba a halin yanzu. Sai dai Sheikh Abdulhamid Ikara ya yi masa zazzafan martani tare da nuna mamakinsa ƙarara game da yadda ya kira da ɗauki makami. Yana kallon kiran da ya na a ɗauki makami a kare kai, wannan nuna gajiyawa ce ƙarara a matsayinsa na gwamnati, shi ke da sojoji, shi ke da 'yan sanda, shi ne chief security na jiharsa, amma kuma tare da haka yake yin waɗannan maganganu.
Kamar musamman abinda gwamnan jihar Katsina yi, tsakani da Allah wannan abun ban ji daɗin shi ba. Rashin hankalin da rashin wayan da kuma rena wa mutane hankali yayi yawa. A ce kana number one chief security a jiha, ka dubi tsabagen idanun mutanen jihar ka da kuma al'umma ta duniya a social media, ka dinga gaya musu cewa wai abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan idan mutum ya zo kwatan maka dukiya, cewa in ya zo ka hana shi, idan an kashe ka kuma ka yi shahada. Wai gwamna chief security shi ke gaya mutane wannan, shi ya gwada shahadar mu gani. Sako ne na musamman zuwa ga gwamnoninmu na jihohin Arewa, musamman gwamnoninmu musulmi, musamman irin na jihohin Sokoto, Zamfara, Kaduna, Katsina, Kano da sauransu, da cewa ku ji tsoron Allah a game da amanonin da Allah ta'ala ya ɗora muku na haƙƙinmu mu talakawanku, cewa rayukanmu da dukiyoyinmu da duk wani al'amuranmu a wannan yanki haƙƙi ne a wuyanku na ku kula mana da shi. Kada ku ƙyale a kashe mu haka siddan, saboda mun riga mun ɗauki amana ta rayuwarmu da komai mun danƙa muku, kuma Allah ta'ala ya wajabta mana ya ce a yi muku da'a. Ko ta halin yaya kuka hau mulki, mu a addinin musulunci an ce mu muku biyayya. Kun hana mu riƙe makami, kun hana mu lasi na riƙe makami, sai wanda ya rufe ita da kai ko wanda yake da kuɗi da ya kai wani adadi. Ko kana da makami a yau, 'yan bindiga ɓarayin daji suna da bindigan da ya fi naka, ana kai musu makaman da ya fi na jami'an sojoji da ake da su. Ya ko sojoji, ya ko nan gwamnoni, ku sani cewa akwai ranar da za ku yi bayani a gaban Ubangiji subhanahu wataala. Wannan mulki da kuke gani ɗan lokaci ne. Kujerar da kuke hawa take juyawa da ku ba ta da bambanci da kujerar mai aski, wanda wani ya tashi daga kai an masa gyaran fuska ya tashi ya bar gurin wani ya hau. To haka kuma da wani bai hau ya tashi ba, da kuma ba ku hau ba. Lalle ku sani ya ku gwamnoni, za ku yi bayani a gaban Ubangiji subhanahu wataala. Wajibi ne ku tashi tsaye ku ga cewan kun yi iya abin da za ku iya yi cikin tsoron Allah. Ku ɗauki dukiyoyin mu talakawa da aka sahale muku, ku yi ta ɗiban shi babu adadi, kamar yadda doka ta ba ku dama. Kuɗi akan tsaro ba a lissafinsa. Ku yi aikin da ya dace. Sojojin nan da ke ƙarƙashinku, babu wani gwamna a jiharsa wanda babu wata bataliya ko runduna ta soja. Babu kuma dokar da ta hana a bashi taimakon askarawa daga cikin askarawan ƙasar nan a ko'ina suke. Zai iya yin request kuma a tura mishi. Babu wannan dalilin da za ku ƙyale ana kashe mu a iska, bayan kuma ku ne number one chief securities na kowace jiha. Amma yanzu fi sabilillahi, yanzu ba renin hankali ba ne Talakan da yake fama da abincin da zai ci, ruwan da zai sha, inda zai samu ma ya wakaki rayuwa, gonar da zai je ma inoma ya ɗebo abincinsa, abin ya gagara. Kuma wannan talakan shi kuke gayawa, kamar musamman abin da gwamnan jihar Katsina yi. Tsakani da Allah, wannan abin ban ji daɗin shi ba. Rashin hankalin da rashin wayan da kuma rena wa mutane hankali ya yi yawa. A ce kana number one chief security a jiha, ka dubi tsabagen idanun mutanen jihar ka da kuma al'umma ta duniya a social media, ka dinga gaya musu cewa wai al'umma su tashi su kare kansu, bayan al'umman kun hana su komai. Wani wukan yanka albasa mai kyau a gidan shi babu, to da me zai kare kan nashi? Ya kare yunwa da ke damun gidan shi ma mana. Kun tatse dukiyar mutane, komai na hannunku. Ku in za a kare ku, ku in za ku tafi da bindigu kuke tafiya, motocin kuma bulletproof ne. To shi talaka ina ya ga wannan? Kuma ku ne dukiyar jama'a ke hannunku, ku ne makamai ke hannunku, ku ne rundunonin sojoji ke hannunku, ku ne wanda idan mutum laifin kisa ku ne za ku sa hannu, ku sa hannu ku yi signing wannan a kashe shi. Ku ne za ku sa hali a je a tashi wani guri, ku ce ba kwa son wuri kaza, a rushe shi. Ko mutane suna ciki haka za ku je kuna rusau, ko ba haka ba ne? Nan mun fi ƙarfi a rushe rumfunan mutane, a rushe gidajen mutane, mutane suna ciki za ku sa gireda ku da kanku ma ku hau. Amma ga al'umma na ƙauyaku ana cinikin mutane kamar awaki. Yanzu ciniki ake daga miliyan 100 zuwa sama. Yanzu wannan abin ya yi daidai? Yanzu wannan abin ba kwaɓa ba ne? Kuma ka duba waɗanda suke ba musulmi ba suna kallon wannan gwamna yana wannan jawabin, wai da sunan wai gwamna ne musulmi wanda ya san abin da yake yi, kuma yana yawan ɓaɓatu, yana nuna cewa kamar shi da wani ilimi da fahimta yana da wayewa. Ba daɗewa fa izagi masu digiri, ice digiri ma aikin banza ne, ice ba sai ka yi ba. Amma shi da digirin yake ci, kuma ‘ya'yan shi kuma suna wani wuri can suna digirin, amma ya rena mutane hankali. Ba wannan salon ya kamata ya faɗa ba. Da ya ari maganar tsohon shugaban ƙasa inda ya ce to ko ka yi digiri ka dai karatu ne kawai saboda ilimi yana da amfani, amma ba don aikin gwamnati ba. Don ka yi digiri don aikin gwamnati babu aiki. A haka tsohon shugaban ƙasa ya faɗa. To da wannan abin ya faɗa, amma ka ce aikin banza ne ko bai da amfani? To haka kuma ya kuma yin wannan kwaɓa akan harkar tsaro, ya dubi tsabagen mutane. Kuma sannan abin da ya ƙara ƙona mara shi ne da ya rena malamai a wurin haina juyawa ina cewa ga malamai nan, malamai kuna ina, kuma akwai haƙƙi a kanku. Yana magana kamar ya sha ƙwaya. Malamai kuma da haƙƙi a kanku, ku gaya mutane. Da ka duba fa, wai su gaya mutane wai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan idan mutum ya zo kwatan maka dukiya, cewa in ya zo ka hana shi, idan an kashe ka kuma ka yi shahada. Wai gwamna chief security shi ke gaya mutane wannan. Shi ya gwada shahadar mu gani, ya gwada tunda ya san hadisin har ya tuno, har ya tuna wa malamai su gaya wa mutane. Ah, to ai ka wakilci malamai anan. Dare na hankali. Kai ka wuce gaba kai shahadar irin wannan shahadar kai irin ta kake yi ake kare ka da bindigu da motoci bulletproof. Irin wannan shahadar muka gani a tare da kai. Wata rana an ji ƙara a Madina cikin dare, mutane suka fita a firgice, ana tunanin wa zai fara fita, ya za a yi. Can sai aka ji wani asu kwana a doki, sai kowa ya ɓuya. Can sai aga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne har ya je gurin ya dawo. Allahu akbar. Sadauki kenan. Ka je da ake jagoranci. Kamata yi mu ganka kawai ka shaƙo mana Bello Turji, kawai ka shaƙo shi da kanka, kawai ka kamo mana shi, saboda kai sadauki ne. Kuma ka so ka aiki da irin wannan hadisan. Ya baka tuno da wannan hadisin ba na jarumtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Dan renin wayo.
Wallahi wannan gwamnan ya rena mutane hankali. Kai ba kai aiki, me yasa ba za ka sa malamai su gaya ma gaskiya ba? Kai ka gaya musu su gaya ma gaskiya, ka ji tsoron Allah. Me ya kamace ka a matsayinka na shugaba? Me za ka yi? Su karanto ma hadisai. Ka ji Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu an, har fargaba ike yi akan a ce akuya ta faɗa rami ta karye ko ta kasa fita har ta halaka, yana jin tsoron tsayawa a gaba ga Ubangiji subhanahu wataala, Allah ya caje shi akan Sayyidina Umar bai gyara mutane hanya ba har dabba ta yi hatsari ta faɗi ta mutu ta halaka. Mu nan ba dabbobi ake magana ba, bil adama ba ake magana. Kai ba za ka ce malamai su gaya ma irin wannan hadisan ba? Sayyidina Umar ya zauna da yunwa, cikin shi ya ƙara, ice eh, kai ma cikin Umar ka ɗanɗani irin abin da talakawa su ma suke ji. Kai ya ba a haka, kai ya ba mu ga rigarka ta canza ba, kai ya ba mu ga kai ma ka aje escort ba, kai ma ka dawo cikin mu ba tsaro ba komai, kai ta rayuwa haka gaya saboda kare na mutane hankali. Wai ka ce mutane su fito su kare kansu, da me za su kare kansu? Da me? Bindigogi na hannunku. Ka je kai supply ɗin bindigogin ka zo ka raba mutane ka gani. Ga yaranmu nan suna neman soja, 'yan jihar Katsina mutum nawa aka ɗauka soja? Ƙwaya nawa ne ake ɗiba? Mutum nawa ka wuce gaba a ba su aikin soja sai koyi harbin da za su je su kare kan nasu. To kun ga wannan sare gwiwa ne. Wannan ana gaya wa talakawa ne cewa fa shugabannin nan ba su kare mu ba, ma'ana ba su yi aikin da ya kamace su ba. Dama mai kare mu shine Allah, amma su ne wakilai, su aka ce miyo biyayya. To kun ji fa wanda muke wa biyayya, kun ji fa yana gaya mana kuma shikenan. Kuɗin mu na hannun shi, makaman na hannun shi, duk wani GOC na soja na yankin jihar shi umarnin shi suke bi, sai da yadda shi za a shigo jihar shi a yi operation. Amma yana gaya mutane shi ba abin da zai iya yi, ba sa da gwiwa a nan gurin. To wannan shi zai sa mutane kowa sai kawai sai ɗau matakin da zai ɗauka. An fara mai da jihar ta koma no man's land. Wannan ba daidai ba ne. Kuma ya kamata ƙungiyoyin a gwamnonin arewa su zaunar da mutumin nan su gyara mar kalamansa, ya janye su, ya tsaya yayi abin da ya dace. Sauran gwamnoni kuma da su suka ja baki suka tsuke suka yi shiru, ba sa cewa komai akan abin da ke faruwa a wannan arewacin ƙasar namu. To wallahi ku ma ku ji tsoron Allah, shirunku ba zai ƙwace ku ba. Ku ta karɓan albashi da allowance da komai, kuma ku ta mutane aikin banza da ba shi ake buƙata ba. Wani ginin hanya, ginin runabout, wani kaza. To an gama ƙawata gari duk an kashe mutanen gari, to sai me? Me kenan aka yi? Wa za ka nuna wa fele me kuma za ka yi? Tsakani da Allah, tsakani da Allah, wannan wautar ta yi yawa. Wannan ba ina magana ba ne akan shugabannin mu can na Abuja, ministoci da shugaban kasa da waye da sanatoci. Wannan al'amarin su yayi nisa. Dama mun shayi magana akan su. Mu kuma al'umma wallahi al'amarin mu sai dai addu'a. Mu koma ga Allah. Wallahi Allah ne zai kawo mana ɗauki. Shi zai kawo mana ɗauki a hannun mutanen nan. Mun fada hannun yan sari. Wannan ƙasar dai tana hannun yan sari jama'a. Sai kuma abin da Allah ya yi. Ba wani imani a tare da mutanen nan. Sai ‘yan kaɗan a cikinsu, su ɗin kuma ba su iya yin tasiri. Yanzu a kama mutum, a kama sarki mai daraja ta ɗaya first class emir a yanka shi. To ina ga talakawa kuma? Sarkin da shi kaɗai zai iya alfarmasa kawai zai iya aika wa mutanen nan ya ce alfarma ta mutane kaza ka a musu komai a ƙyale su. Amma shi ɗin aka tare aka kama aka yanka shi. Kuma na faɗi muku ayi, na ce za ku ji sarakunan gaba ɗaya kowa zai shiru. Har yanzu ba wanda yi magana. Har yanzu ba wanda yi magana. Kowa yana jin tsoro. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Allah ya ƙwace mu a hannun mutanen nan. Amma dai jama'a mu sani wallahi muna cikin wani hali. An zo halin da Annabi sallallahu alaihi wasallam daman ya faɗe shi.
Cewa zamani zai zo, a hadisin Abu Huraira wanda Imam Muslim ya rawaita, cewa lallai akwai zamanin da zai zo wanda ike raye in ya wuce kabari sai ya sha'awan ina ma shine a cikin wannan kabari, saboda fitina da bala'i. Za a zo zamanin da ake kisa, wanda aka kashe bai san laifin da ya ba aka kashe, wanda in kisan shi bai san laifin da aka mai ba, bai san dalilin kisan ma da ya ba, kawai kisan kawai ake so a yi. To wallahi mun zo wannan zamanin jama'a, an jefa mutane tsoro, ana so a haddasa kabilanci, a yamutsa kan mutane ga baki da. Kuma gwamnoni kuna ji kuna gani, sarakuna kun ja, dama sarakuna hoto ne, ba su da wani komai a hannunsu sai dai kwalliya, a takkima musu riguna, a ta gumi da yawan hawan jini ne da su, ka ta gumi, an hana ka wutar lantarki ballace dai ka sha iska. Su ma ba tsaro, inda gashi danne su ake ana yanka su, ana layye da sarakuna alaji a ƙasar nan. Ba ku da bambanci da ragunan sallah da ake yankawa, ko ba abin da za a yi, an kashe banza. To gaskiya wajibi ne mu kula da wannan abu, hali na musiba wanda wajibi ne mu dage da sa kanmu a cikin addu'a, da mu daina saban Allah. Zinace zinace ga su sun yawaita, ana ta ƙoƙarin ma a halatta irin wayannan abubuwa, ana halatta auren jinsi, ana halatta kaza, ana halatta kaza. Malamai su fito su yi magana, ai musu ca. Dubi irin abin da Dr. Abdullah Gadon Kaya hafizahullahu ta'ala wa yar'a ya faɗa, kuma ya faɗi cewa ga inda ya samu rahoto, kuma ya ce gashi gashi gashi. Kuma wallahi kafin ya faɗi wannan abu mu mun ji labari fiye da wannan ma. Kuma a Bauchin, tsakanin Bauchi, Gombe da Kaduna mu nan, wallahi ɓannar da ake yi, kuma 'ya'yan musulmi da Plateau State, ɓannar da 'ya'yan musulmi suke, malam Allah kaɗai san yawan shi. Taron 'yan luwaɗi, taron 'yan auren jinsi, taron 'yan kaza, wallahi ba abin da ba sa yi. Kawai dan ya an karar akan cewa mutane fa mu san abin da ke faruwa kuma mu gyara, kuma mu sani wannan magana ta ajanda ta samuwa da sauransu, ko ba a sa mata hannu a dokance ba, a aikata ana yi, kuma sun daɗe suna yi. A nan Abuja an samu coci wanda suka yi musu tawaye, fasto ɗin ya zo zai kulla auren jinsi, an zo za a yi auren jinsi. Mun share ɗin abun a intanet yana na ai. Fasto kiristoci su ma suka yi tawaye. Kuma a jihar Katsina nan da ake wannan maganan ma, shi ma an samu wasu mata su ma sun je za a ɗaura musu aure. ‘Yan mata guda biyu za a ɗaura musu aure. Kuma bayan daman shekaru masu yawa can a baya an kama wasu a nan nan Kaduna mu, nan nan Kaduna. Su sun ma yi auren. A nan Marabar Jos suka fara zama, sannan suka tafi cikin Kaduna. Daga nan suka tafi Abuja, suka kuma dawowa Kaduna. Suna yawon duniya, ‘yan mata ne so biyu sun auri kansu. Shi ne sai wata wai za ta kashe wannan auren, za ta yi wani auren kuma. Shi ne sai balle ya tashi saboda kishi na mata. Waya za ina auren ki, ke kuma ke ki auri wata. Ina da audio clip ɗinsu ba. Wannan rigima an yi ta wajen shekaru 9 da suka wuce, 9 da suka wuce. Shekara 9 da suka wuce aka yi wannan kesin. To menene abu sabo? Amma malam Gadon Kai aka yi mai ta wai dan a kare wai sunan gari za a bata. Me sunan gari? Hawan su mala'iku ne a Bauchin? Mala'iku ne a Bauchin, wani bala'i ne babu a Bauchi? Bala'in shirka, bid'a, waye kaza, khawarijanci da komai gashi nan Bauchi. Alhamdulillah muna da malamai masu tsoron Allah irin su Guruntum da sauransu, masu likitan imani kenan, likitan zuciya, fasihin malami. Muna da irinsu, Allah ya karo mana irinsu. Amma wani irin bala'i ne babu a Bauchi? Ai ta wani surutu wai kare suna. Me wani kare suna? Ai a yanzu ba Bauchi ta kai maka tsarki, to a Maka ba abin da ba a yi. A Maka ba abin, birnin Makka dai. Da idona ni na gani, da idona ni, ƙwayan idona na gani. Bai wuce kilomita 3 ba tsakanin Ka'aba, ɗakin Ka'aba da inda ake wannan saɓon. Barna kuma iri-iri, zina ga ta nan. Shan taba, wane ne kaza. Ni har yanzu dai a ƙasashen da naje, duk da ban je da yawa ba, amma dai kam Ni dai har yanzu ban ga inda ake shan taba na bala'i ba irin birnin Makka. Don bata suna ne sai ka ce mun bata sunan garin Makka? Wannan bai cire wa Makka alfarmarta ba, amma dole mu faɗi gaskiya na abin da ke faruwa na kawo gyara. Abin da shugabannin Saudiya suke abin daɗi ne, mafi yawanci na abin da ke bayyana a yanzu. Suna da alkhairai, amma ka dubi sharrin da ke bayyana mana. Bayyanan mata, tsaraicin mata, mata su hau mota, mata su yi kaza, a buɗe gidan rawa, gidan shan giya, cata, wurin buɗe idanu, wurin kurme, 'yan mata kawai su fito tsirara a dinga yawo ana iskanci. Duk bai jawo fushin Allah ba wannan? Sai ka ce an ɓata Saudiya? Ai ba Saudiya ba ce musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya gaya wa sahabbai yake cewa, ya ce nan gaba za a yi wasu al'umma wanda wa'annan al'umman suna da al'amarin, suna da abin mamaki, sun imani da ni ba su taɓa gani na ba, ba taɓa zuwa inda nake ba, kuma wa'annan akan addini sai dai su mutu akai. Yace wa'annan 'yan gani kashenin addini da sunna, ya ce wa'annan ba su ba sahabbaina ba ne, su wa'annan 'yan uwana ne. Ina fatan mun gane. To wannan ina daga cikin bushara da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi wa duk wani ba'ajami, dukkan wani wanda ya amsa musulunci ya riko da sunna har ya mutu akai, to wannan dan uwa yake a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan me yake faruwa? Kenan kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ma tutiya da wai sai ka fito daga Makka, sai ka fito daga cikin Qurayshawa, sai ka fito daga kaza, ko kuma a'a wanda suka gan shi ko wanda suka yi zamani da shi, a'a ko wanda suka saba masa duk da sun yi zamani da shi. Yan uwa, abin da muke kira dai a nan shine irin abin da ake yi na rena malamai, dan malamai sun yi wa'azi a yi musu ca, amma ga irin su Bello Turji za su fito su yi jawabi, su ba za a ce komai akai ba, tsoron su ma ake ji. To kaga shikenan duniya ta zo ƙarshe. Mai faɗan gaskiya yanzu shine mai laifi, mai laifin kuma a yau shine mai faɗan gaskiya. Allah shi kyauta, Allah shi kyauta, Allah tsare mu. Ƴan uwa, tambihin mu na